To shi yasa muke ta jan kunnen mutane, mutane su gane tahiyar wannan ba a ma fara ba. Don haka ba lokaci ba ne na division, lokaci ne na son junanmu, lokaci ne na haɗin kanmu, lokaci ne na mu goya ma waɗannan 'yan CNSP baya hal Allah ya sa mu cimma gurin mu gaba ɗaya, duka ƙasar mu kowa ya samu kwanciyar hankali, kuma arzikin da Allah ya ba mu duka 'yan Nijar su mori arzikin da Allah ya ba mu. Amma in muka ce za mu tsaya a yanzu mu fara sa wani tsoro ko mu fara ka damuwa, muna sa ko mu riƙa nema duk wani abin da zai raba kanmu, to wallahi sun mutallahi dukan mu sai mun yi nadama a gobe. To don haka mu tashi tsaye. To kun gani yanzu Benin so ne take ta yi provoken Niger. Kenan yanzu inda Benin ta kai ta halbe dan Niger guda ko aka yi wani abu aka samu wani kaya kaya, kenan kun ga mu ba yarda ba za mu. Kenan on va riposter. Kenan in muka riposter, su kuma les Français sai su shigo musu, in so sai a je a ce a voilà voilà, su nemi mandat na abin ne ONU da sauransu, a ce a ga Niger tana so ta yi annexer kin un petit pays, le Benin, waye waye kaza kaza. Amma Benin in ba dan Français da wani abu ne, he mi ya annexer kin sa kawai shikenan, in so kawai ta shiga cikin Niger shikenan, sai a zama lahiya ko ba shikenan ba? To tunda in ba Faransai suke nan ba, Benin a ɗauki ko 'yan bangan Niger aka tara aka ce a kai su can Benin, sa iya ya kasu ne, barantana sojojin Niger. Ha ko 'yan banga ne mu ɗauko su mu kawo su, banna fargaba, 'yan bangan mu ma da 'yan gashi da suna waɗanda suke mafarauta da sauransu a kawo su a ajiye su a nan bakin boda, ka a kawo musu Faransai sun iya huce Niger? Wallahi ba za su shiga Niger ba. To don haka ku gane cewa wannan al'amari ya yi kamari da yawa. Don haka a yanzu ya kamata mu kula, mu san abin da yake gaban mu. Yaƙi ne ake so a kama mu gadan gadan. Don haka 'yan Nijar mu tashi daga barci. Duk wani division ba namu ba ne, duk wani baraka kan mu yarda wata baraka ta shiga tsakaninmu. Mu tashi tsaye da kanmu. Malamai ku tashi ga addu'a. Kun ga yanzu waɗannan annamimai sun iya su hango duka waɗansu abubuwanmu da suke faruwa a cikin ƙasar mu, musamman a game da uranium kin wannan shine suka sa ma ido. Yanzu kun ga a Faranshi ana crise énergétique, a nan Amurka ana crise énergétique. Duk waɗansu tsahin kamfaninnika nan Amurka da gare su wanda suke exploitation kin uranium, ai su ma suna da uranium kin, amma kaɗan ne, bai kai na Niger ba. Yanzu kun ga wajen Texas, wajen Utah, wajen Wyoming, duk waɗannan yanzu satin wannan aka ce ko burbushin ƙasa ta uranium ce a je a nema, saboda suna cikin crise énergétique. Saboda Faranshi dama ita tana ba su uranium in ta sato na Niger, tunda na Niger kamar sata ne, banza ne take ɗaukan shi, tunda sun kwatanta mun ba mu da komi. Haka Bazoum ya ce ai sai par pitié France take sayan uranium kinmu. To yanzu gashi par pitié suke sayan uranium kinmu, amma saboda uranium kin ne ake so an mu yaki. Kar ku kara, kar ku rage, wallahi saboda uranium kin wannan ne. To yanzu kun gani caméra de surveillance gare su bisa kan site mu, satellite suka sa. To kenan gwamnati dole mu tashi mu ga Rasha sosai wannan abin an contrecarrer kin, tunda wancan Imuraren ina ga China aka ba za su yi exploitation shi. China dole ne a zo a musu ku musu magana, a zamana a ga yadda za a yi. Kuma wannan on peut porter plainte, ça c'est de l'espionnage, suna espionner kin ƙasar mu kenan. Ko plainte muka porter mun hisu gaskiya. To wannan kuna tsammani aminnan mu ne? Ba su iya ba su yi repérer kin terrorist, amma sun iya su je duka site mu da saura, sun san abin da ke shiga, abin da ke fita. Terrorist ba su ba suke ba su renseignement da saura, su soji sun yi nan ko ga inda soji suke ko kaza kaza kaza. Su suka kama terrorism, mun san da wannan. To kuma wannan kuke tsammani wannan mutanen da muke, wa'annan annamimai, wa'annan shedannu da muke faɗa da su, kuma za mu tsaya mu riƙa faɗa ko tsakanin mu ci junan mu bisa kan abin da bai taka kara karya ba? To wallahi kusan da na ce muku wannan guerre kin da ake c'est une guerre existentielle, ko mu rasa ƙasar mu ko mu samu ƙasar mu ne. To dan haka ku tashi tsaye ku kama junanku. To wannan shine saƙon da nake so in isar. Wannan yaki ba Benin bace, horon shi ce da Amurka ke bayan su. Kusan da wannan, kal kusa akan ku ga Benin ba Benin bace. Benin ko kurbi da zahi suka sha, billahi lazi ko a maholki Benin ba ta iya ta yi provoken Niger har ta ce wani dan Niger in ya ketara za su halbe shi. Yau ake tare. To kun ga yanzu sharin Turawa, muna zaman lahiya, kun ga yanzu sun zo suna so su haddasa mu hada yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa. Haka suka so su haddasa daga sai da yawo a yi tsakanin Niger da Najeriya. To 'yan Najeriya tuni suka gane wannan Najeriya da Niger ba wanda zai iya haɗa su, zai yi wahala. To amma yanzu kun ga sun kewaya inda suka ga za su iya samu su haddasa faɗa, su haddasa husuma. Kenan yanzu tunda dai an hana, kuma yanzu Talon ya san bayan da zai iya hana wannan bututu ya huce. Wai an ce wai sai temporaire, ƙarya ce. Shikenan wannan bututu kullum zai huce da shi da China ne. Ai da ya ce waye waye China da suka tahi représentant kinsu suka tahi suna magana, ya ce a buɗe hanya ya huce, saboda shi ma ai iya samun kuɗi a ciki, iya samun kuɗi a ciki. To ya zai dole bututu zai ta hucewa, kuma boda ba za a buɗe ta ba. Dole sai mun tabbatar da babu kowane soji na Faranshi ko na Amurka a cikin Benin. Kuma wannan provocation da suke dole ne a musu magana. Eh, Kuma a ce musu voilà, duk abin da suke provocation mun san da wannan. CNSP za su ɗauki matakansu a game da wannan abin da suke. Kuma 'yan Nijar, ku kiyaye waɗanda suke Benin, dole a yi hanyar da za a yi a huddo su masu son huta. Waɗanda kuma hallo yanzu, daga yanzu kal kowa ya ƙara shiga in ba wanda yake da iyali ba. Kana da iyalinka, i zaman ka a can Benin kin har lokacin da aka buɗe bodal. Tunda sun ce kaza, tunda in aka kashe ɗan Nijar ɗaya, biyu, uku, sun san on va riposter, parce que ba za mu taɓa bayar da Amurka gani ana kashe citoyen kinmu ba, zai taɓa baiwa. Babu ƙasa guda nan Amurka a kashe ba Amurka guda sai sun je sun muku yaƙi. To mu ne kawai muke bari wata ran ana kashe 'yan ƙasar mu su tafi a banza. A yanzu da wannan gwamnati ta CNSP ma yarda ba, duk inda aka kashe ɗan Nijar dole ne on va réagir. To dan haka Allah kiyaye. Wannan Faranshi ce take turo Benin don su zo su yi provoke kin mu. In yi so in muka taba su a ce gashi nan za mu yi annexe kin su, Faranshi da Amurka su shigan musu, in yi so a zo a mamaye Nijar. Kuma abin da suke hwata har yanzu suna nan bisa kan cewa Bazoum shine president kin Nijar, kamar yadda wancan na muku décortiquer kin wannan débat kin da shi wannan Seidik Abba kin suka yi da wannan interview kin El Bazoum da aka kawo suka yi décortiquer kin shi anan. Voilà. Donc aka ce l'ancien président ce non, il est le président, c'est pas l'ancien président. Kenan pour eux, ils reconnaissent Bazoum comme étant le président du Niger jusqu'à présent. La France.